Shiryawa ta cikin riga da zani na shadda ta sauko falo. Babu kowa a falon, amma ta ji motsi a kicin. Hakan ya sa ta ƙarasa kicin ɗin. Tana ta daɗe tana ƙarewa Tima kallo, aikinta take cikin kwanciyar hankali. Ga algus ba algus ko kaɗan. Ƙarasawa ta yi ta rungume ta, "Please Tima, ki yi haƙuri, ki yafe min duk laifin da na miki a baya." Kuka Tima ta sanya, "Please Mom, ki daina mun roƙata, ni fa 'yarki ce, kuma baki taɓa yi min komai da na daɗe yana min zafi a raina ba." Kuka Mom ke ta yi rusawa, ashe ta yi dacen sirika haka amma take ta wulaƙanta ta a baya. Oh ni Aisha, na so tafka babban kuskure ga wanda nake ganin ita ta dace da ɗana, ashe ruwan dafa kaina na ɗauko. Da ƙyar Tima ta fito da Mom daga kicin, ta zaunar da ita a three seater, ta kunna mata TV, tashar Africa TV ta kamo mata. An yi daidai da wani shirin su na kyautatawa iyali. Malamin yana ta wa'azi akan matsalolin da ke faruwa akan suruka. Ta yi shiru, sai ta kamar da ita malamin yake. Daga bisani ta mayar da hankalinta tana saurare irin zunuban da ta rabka a kanta. Su Mom har da 'yan guntuwar hawaye. Ko son zuciya kai ta da wannan? Yanzu da mutuwa ta yi a wannan halin ya za ta yi? Me za ta gaya wa Allah? Ta hana a raya sunnar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tima ta kammala abincinta, ta kawo dining ta jere. Ta koma ta ɗauko warmers ɗinta za ta zuba nata. Za ta fara zubawa kenan ta ji Mom ta riƙe mata hannu. "Bari son ya zo mu yi lunch ɗin tare." Tima shiru ta yi, ita kan abin sai dai take ganin shi wani irin bambara kwai. Ajiyewa ta yi ta koma falo ita ma ta zauna. Mom da kanta ta ɗauki waya ta kira Abdul ya zo su yi lunch. A sukwane ya shigo gidan, Tima ko kallonsa ba ta yi ba. Ita dai. Mom sai zungurarta take yi alamar ta tashi ta yi welcoming ɗin shi. Da ta ga dai bata gane za ta yi ba, ta ce, "Tima, tashi ki taro mijinki mana." Cikin jin kunya ta miƙe, "Sannu da zuwa," ta ce masa tare da karɓar briefcase ɗin da ke hannun shi. Ta yi hanyar ɗakinsa don kai jakar. Jin Mom bata ce komai ba ne ya sa ta ƙarasawa da sauri ta kai ta juyo falo. Shi kuwa gogon naku ai tuni ya daskare, kallon Tima yake yi kamar yau ya fara ganin ta. Sai da Mom ta yi gyaran murya ya san da ita a falon. Ya juya yana sosa ƙeya. Mom ta fara dariya. Ja'iri, come on, mu je dining mu yi lunch. Sai ga Tima ta fito, Mom ta saka su a gaba suka yi lunch. A dining ma Mom cewa ta yi Tima ta yi serving ɗin mijinta. Su dai sai kallon Mom suke yi tare da mamaki. Tima ta fara serving ɗin Mom, sannan ta yi wa Abdul, ta bar kanta last. Bayan sun nutsu sun gama cin abinci, Mom ta ƙara neman gafararsu, sannan ta ce musu yanzu za ta je ta yi shirin tafiyar su honeymoon. A tare suka kalli juna. Mom dariya ta irin ta manya. "Ku daina mamaki, son zuciya da ruɗin shaiɗan na bi a baya, amma yanzu ƙawata ta aza ni akan hanya, insha Allah babu matsalar komai, kar ku damu." Da na kai tana kaiwa nan ta miƙe ta ce, "Please Tima, ki je ki haɗa wa son ruwan wanka yayi wanka ya huta. Kuma kar ki yi girkin dare, zan shigo mana da take away." Ni dai nan ta bar falo riƙe da key a hannunta. Kamar mafarki suke ganin abin. Tima har da murza idanu wai ta farka. Abdul ya sa dariya. Janyo ta yi zuwa jikin shi, "Mu je ki mun wanka." Miƙewa ta yi da murmushinta suka yi ɗaki. Misalin ƙarfe 9 na safe, gidan ko ina ya yi ƙal, sai ƙamshi ke tashi. Mom ta sauko ƙasa. 'Yan aikin gidan ta kira tana musu oda su kula da gida, domin da za su yi tafiya zuwa Dubai sai sun yi 3 weeks za su dawo. Daidai na Abdul ya fito riƙe da hannun Tima, tana ganin Mom ta yi saurin warce hannunta. "Mu je ko Mom?" ta faɗa tana ƙare musu kallon. Gaskiya sun yi matuƙar dacewa da juna. Ni dai Tima kin takura ni. Ki ce wai da ni za a je? Ni dai so na yi ku je ku kaɗai ku yi tafiyar nan, zai fi daɗi. Ai shikenan, sai ku wuce mu je, time na tafiya. Direct airport direba ya kai su, jirgin su ya ɗaga daga Sokoto sai Abuja. Daga Abuja suka ƙara lulawa cikin gajimare sai Dubai suka sauka. Drop ɗin taxi suka ɗauka ya kai su hotel ɗin da suke sauka duk lokacin da suka zo Dubai. Amwaj Hotel. A nan fa aka yi drama, domin Tima cewa ta yi ita kam da Mom za ta zauna a ɗaki ɗaya. Har wasa Mom ta yi mata. Ta kama ɗakinta second floor, su kuma ta kama musu 12 floor. Tima kamar ta fashe saboda fushi. Haka suka shiga lifta sai ɗakinsu. Ita kan Mom ɗakinta ta shiga ta watsa ruwa ta ba ma gado amana. Bidiri ake ta yi a gidan su Abdul, sai da ƙyar ya bar su suka runtsa. Ai kuwa da safe sun sha baccin gajiya.
Sai ƙarfe 2 na yamma suka sauko. Sun zo ɗakin Mom sai suka tarar da ita ta shirya tsaf, ta ce, "Yanzu kam son sai mu fita mu zaga gari ko?" "Inda kika ce Mom haka za a yi." Dariya suka saka gaba ɗaya suka sauko ƙasa. Taxi suka ƙara tsaidawa sai Dubai Mall. Sun kashe kuɗi son ransu, dama ba matsalar su bace. Tima English wears kawai take kwasa, Mom na taya ta zaɓa. Shi kan Abdul yanzu da ɗan kallo ne tsakaninsu. A cikin ransa yana ƙara godewa Allah da mom ɗin shi ta shiryu ta bar sa yana tafiyar da rayuwar aurensa. Kullum haka idan suka tashi za su je kasuwanni cikin Dubai da mall ɗinsu suna kwasar kaya da yi wa 'yan gidansu Tima tsaraba. Sun je wurare da dama kamar su Deira Market, Sharjah, Ramez da sauransu. Da yake Dubai ba baƙuwarsu ba ce, ba su wani ɓata ba. Inda gefen su Tima sun dirje amarci. Bayan 3 weeks ɗinsu ya cika suka dawo gida Najeriya. Tun a jirgi Tima ke ta sheƙa amai. Ko da suka dawo duk ta yi laushi, sai hospital direct direba ya wuce da su. Test ɗin farko Tima na da shigar ciki. Ku zo ku ga murna wurin Mom kamar me za ta yi jika. Dama Abdul kaɗai ya rage mata. Tima an sha ledojin ruwa, an ba su sallama kenan za su shiga mota sai ga Sara ta zo tana roƙon su gafara. Mom ji ta yi kamar ta rama dukan da Sara ta yi mata, amma dai ta ce ta bar ta da Allah. Ƙarasowa ta yi wurin Mom, "Ki yafe min Mom, na san haƙƙinki ne Allah ya haɗa ni da wannan lalura ta HIV." Bincike Mom ta yi daga cikinta ta ce, "Na yafe," ta ƙara gaba. Suka shiga motarsu sai gida. Cikin Tima na cika wata 9 ta haifi fine baby boy ɗinta, aka sa masa sunan Abban Abdul, ana kiransa da Hanif. Mom sai murna ake yi an yi miji. ‘Yan uwan Tima kowa na ta murna yake Allah ya sa surukarta ta shiryu. Mom ta ce su kama gidansu, a can ma aka yi suna. Da dare bayan mutane sun watse Abdul ya shigo gidan ya rungume matarsa, "Na gode Fatima da haƙurin da kika yi da mahaifiyata. Gashi yanzu kina cin ribarsa." Ita ma rungume mijinta ta yi tare da rufe masa baki da kyakkyawan kiss. Alhamdulillah. A nan na kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Surukar Zamani. Domin samun sabbin littattafanmu, za ku yin searching ɗin channel ɗinmu da ke kan YouTube na MSAF TV. Ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun.